Akan So, littafi na 45. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sahabbansa da ma suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Akan So, littafi na 45. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 44, mun dakata ne daidai inda Inna ta riƙe ta, ita ma kukan take saboda yanda mutuwar Nanan ta sake fama mata ciwon mutuwar Usman. Ta san ma mai yarta take ji, ta san halin da take a ciki. Abu ɗaya innan take da yaƙini a kai, Allah da ya ɗora musu ya san da su, in har suka riƙe shi zai ba su mafita. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗora daga inda muka dakata. Da ƙyar ta iya kai kanta gida, dan lokacin ma tashi bai ma ba, ta tashi ta tafi gida, ta ce ita ba ta da lafiya. Ko sallama ba ta yi ba, ta zauna falon ta na aje, ta aje komai a gefe. Ta dafe kanta ta yi cikin hannayenta tana tunani. Tun mutuwar mahaifinta rabon da ta yi mata mutuwa da ta taɓa ta, sai yau rasuwar Nana ta girgiza ta sosai. Hawaye yake zubo mata wani ina bin wani. Bata ji fitowar Aina ba sai maganarta ta ji. "Anti, yaushe kika dawo? Sannu." Dagowa ta yi, wasu hawayen na sake zubo mata da ta sa hannu tana goge su. Ware idanuwa Ainan ta yi ta karasa inda Janan take zaune. Kusan sati ɗaya kenan da zuwanta gidan nan, banda gaisuwa babu abun da yake haɗa su da Jana ɗin. Haka ma yaranta su gaishe da Aina ɗin kullum. Ko bata fito ba, sanda za su je school za su yi sallama ɓangaren ta su gaishe da ita sannan su wuce. Kuma hakan ya mata daɗi yanda Janan ta sake ta ƙara ba ta girma. "Anti, lafiya dai ko? Ko wani ya rasu?" Kai Jana ta ɗaga mata, ba za ta ce ta tsani Aina ba. More like tana kishi da ita, ko ta ce ma tana kishin Jabir da soyayyar shi. Cikin sanyin murya ta ce, "Wata 'yar yarinya ce, Nana sunanta, patient ɗina ce, kusan shekaru 3 mun saba sosai, yau ta rasu." Dafa ta Ainan ta yi tana jin duk babu daɗi, ita mutuwar yara na mata wani iri, jikinta sanyi yake. "Allah sarki, Allah ya ji kanta, ya ba iyayenta haƙurin rashi. Amin Aina, na gode." Kayan da Janan ta cillar tsakiyar ɗakin Ainan ta tattara mata waje ɗaya haɗi da kauda mata gefe tana wucewa. Dawowa ta yi da ruwa da kwaf ta buɗe ta zuba ta miƙa ma Janar. Ta karɓa ta sha sosai, ta ji daɗin karamcin da Ainan ta yi mata. "Na gode, Aina." "Ba komai anti. Ki haƙuri, ki mata addu'a sai ta san kin damu da ita sosai. Ko ki je ki ɗan watsa ruwa ko za ki ɗan samu natsuwa." Miƙewa Janan ta yi ta kalli Aina ta ce, "Na gode fa, bara in shiga ɗaki daga ciki." Kai Ainan ta ɗaga mata haɗi da murmushi, jakarta ta ɗauko ta wuce ciki. Ainan ta bi ta da kallo kawai tana tausaya mata. Tana fatan wannan zaman lafiya da suke yabawa da Jana da ganin girman juna ya ɗore, yanda ba ta shiga harkarta, ba ta damu da harkarta ba, kawai dai yana burge ta. Ba ta son tashin hankali sam, ta kuma kula Jana ba ta da matsala. Sai yanzu ma ta ga dalilin da yasa kullum sai Jabir ya yabi halayyarta. Ta yi ma kanta alƙawarin za ta saka ido ta karanci Jana tsaf, ko ita ma za ta dinga samun ko da rabin yabon da Jabir ɗin yake mata ne. Tun daga hanyar dawowa daga makabarta Lukman ke kallon yadda Fuad ɗin ke ta duba hannayen shi kamar yana son ya tabbatar da su suna nan ne ko kuma yana mamakin ganin su a jikin shi. Hanif ɗin ne ya taɓo shi ya nuna mishi Fuad ɗin da yake jujjuya hannayen shi, saura suka yi da sauri suka ƙarasa wajen shi suka jera tare. Lukman ya kira sunan shi a hankali, bai ko juya ba balle ma su yi zaton ya ji. Kawai dai Safiya yake kallon yadda hannuwan shi da ya ɗago su ya ɗago ta da su. Hanif ne ya kai nashi hannun ya kama ɗayan na Fuad ɗin, sai lokacin ya ɗago ya kalli Hanif ɗin, idanun shi cike da wani irin ciwo da yake ji a cikin ƙirjinsa. "She is gone, Hanif, she is gone. Da hannuwana na kama ta fa na saka ta a kabarinta. Da hannuwana fa na ɗibi ƙasa fa na taya aka zuba mata. Da hannuwana fa. Hanif, wannan shine soyayyar ko? Da kaina na dinga dubawa ko an manta ba rufe wani waje ba kyau da kyau ba ko? Iya ƙaunar da zan nuna mata kenan ko?" Lumshe idanu Hanif ya Allah, ita ma haka take kamun Allah ya ɗauki abin shi. Fuad ya faɗa yana juyawa ya kalli Lukman. "Dama aranta aka ba mu ko Lukman? Kaga Allah ya ɗauki abin shi tunda ya fi mu sonta." Hannun shi ɗaya Lukman ɗin ya riƙe yana matsewa dam, da yayi magana hawaye ne yake ji za su zubo mishi a yanzu. Fuad na buƙatar dukkanin strength ɗin da zai samu daga gare su. Hanif addu'a yake su ƙarasa gida ma lafiya ƙalau, Fuad ɗin ya samu breakdown a hanya. Kada Fuad ɗin ya samu breakdown a hanya. Hankalin shi bai kwanta sosai ba da ya gansu da ya ƙofar gidansu. Sai da ya ga dai sun shiga harabar gida tukunna, Fuad da ke tsaye idanun shi kafe a ƙasa ya kalla ya sauke numfashi. Sai da ya dafa kafaɗar shi sannan ya ce, "Fuad, ka yi haƙuri. Dukkaninmu babu mai tabbacin Ba zai bi Nana yanzun nan ba. Ita mutuwa ba sallama take ba, ba kuma jira take ka shirya ba. Idan bata zo kanka ba, ka sa a ranka a kullum kai ne ko wani makusancinka ko wani wanda baka sani ba. Ba zan ce na san ciwon da kake ji ba, amma ka yi haƙuri don Allah, ka ji? Girgiza kai Fuad ɗin yake, Hanif ta rasu, shikenan ko ta rasu. Har a ran shi ciwo yake ji mara misaltuwa ganin Fuad ɗin cikin yanayin da yake yanzu, amma ya san gara ma yanzu da ɗazun. Ɗazun ma san ba cikin hankalin shi yake koyi komai ba. Ta rasu Fuad, da gaske ta rasu. Allah ya baka juriya, Allah ya baku juriya kuma to. Hannun shi yasa ya ture na Hanif ɗin, yana jin kiran shi da suke shi da Lukman, bai ko juyo ba balle ma ya kalle su. Lukman ne zai bi shi, Hanif ya riƙe mishi hannu, a'a, ka bar shi ya je a lokaci ɗaya huta. Kai Lukman ya ɗaga ma Hanif ɗin yana ƙarasa cikin rumfunan da aka kafa a harabar gidan, ya zauna ya haɗe kanshi da gwiwa. Cikin gidan ya shiga, bai damu da yawan matan da ke ciki ba, asali ma baya ganin su, abu ɗaya yake yawo a cikin idanuwan shi, yanda suka binne Nana. Hoto ne da ya san ya zauna zuciyar shi na har abada. Hanyar ɗakin shi ya nufa, ƙafar shi ta taka benin farko ya ji a riƙe hannun shi, juyowa ya sauke idanuwan shi kan fuskar Mamma. She's gone Mamma, ta rasu, ya faɗa yana wani irin fitar da numfashi. Mamma ba za ta iya ganin shi hakan ba, sakin hannun shi ta yi ta juya. Ba mutuwar Nanan take tsoro ba dama, wannan tana kan kowa, abinda mutuwar za ta haifar da shi, shi take gudu. Safiya ta kalla da take zaune can gefe suna haɗa ido da Mamma, ta juya ta kalli Fuad sannan ta sake kallon Safiya, tana son nuna mata suna buƙatar juna. Shi kan Fuad da gudu ya ƙarasa hawa benin, kawai so yake ma ya ƙarasa ɗakin shi. Jikin shi na rawa ya murza handle ɗin, ya koci sa'a babu key a jikin ɗakin ya buɗe. Kafafun shi suka kasa ɗaukar shi a tsakiyar ɗakin. Durƙushewa yana dafe kanshi cikin hannayen shi, jikin shi ko ina ɓari yake yi. Da sauri yake faɗin, Allah na karɓi jarabawarka da hannu bibbiyu, Allah ka kawo min ɗauki, Allah ka kawo min ɗauki. Ji yayi ma an dafa shi, hakan ya sa ya ɗago da kanshi daga cikin hannayen shi sannan ya juyo. Safiya ce fuskarta a kumbure, wasu hawaye suka zubo mata, kama hannayenta yayi yana goga su kan fuskar shi. Sufi ta rasu, Nana ta bar mu har abada. Kai take ɗaga mishi tana wani irin kuka, ta kwantar da kanta a cinyar shi. Nashi kan ya ɗaura a hannayenta yana jin hawayen shi na zubowa. Kuka suke sosai, kukan rashin ‘yarsu, kukan tausayin kansu, domin ita da tata ta yi kyau ba ita bace abin tausayi. Su da ta bari cikin duniyar da babu tabbas su ne abin tausayi. Yana shigowa gidan da sallama ya ga bai ga Nuriya ba, ciki ya shiga ya duba bedroom ɗinta don ya san ba ta cika zama a falo ba. Ta fi gane ta yi kwanci a bedroom ɗinta in ba shi ya dawo ya zo ya fita da ita ba. Zuciyar shi ya ji tana dokawa babu dalili, a rikice fito yana faɗin, Nuriya. Da saurinta ta fito daga ɗakin, idanuwanta ta sauke cikin nashi, wata ajiyar zuciya ya sauke yana tura hannun shi ɗaya cikin sumar kanshi da mamakin ganin tsoron da har a lokacin bai bar shi ba yasa ta faɗin, ya Farham, lafiya dai ko? Kai ya ɗaga mata yana ɗora hannun shi a fuskarta. Ina kicin ne, ban ji shigowar ka ba. Ta faɗa ne a sanye haɗi da ɗorawa da, ka daina tunanin za ka neme ni ka rasa ya Farham. You are the only family da nake da. Please, bana jin daɗi. Kunyar ta ya ji ta rufe shi, har a ran shi yana tsoron ya neme ta ya rasa. A yanzu shine bashi da wani family bayan ita. Na daina. I am sorry. Kai ta ɗaga mishi alamar komai ya wuce. Na ce ki daina damuwa da dafa abinci, za mu iya fita mu je mu nemo abinci, kin ji ko? Ki bari, kin ji? Dan murmushi ta yi mishi tana jin wani ƙuna a zuciyarta. Naomi ya koya mata ƙyamar abincin waje, komai tsaftar restaurant ko kuma hotel ko kuwa kai duk inda dai abincin zai samu, komai tsaftar shi ita ƙyaman shi take ji. Ba wani aiki ba ne tunda dai babu yawa. Kai ya ɗaga mata ya zagaya ya zauna kan kujera. Zo mu zauna to. Bari in sauke girki sai in zo ko? Ta faɗa tana juyawa. Ba ta fi mintuna 10 ba ta fito. Waje ya samu gefen shi ta zauna ita ma. Kallon ta yi sosai, muryar shi da fuskar shi tana nuna mata muhimmancin maganar da yake son faɗa. Na je gidan anti ne yau, na je in yi ko in je in ji ko tana da wani abu da ya rage na lokacin da ta tsince ki. So ba a samu komai ba sai school bag ɗinki. Na karɓa amma ban buɗe ba, ban ma san yadda za ki yi handling ɗin ba, na bari dai in fara faɗa miki ne. Kan Nuriya a ƙasa tana jin hawayen da suka taru a idanuwanta suna zuba, zuciyarta dokawa take. Nuriya ya kira a hankali, tun a hanya yake tabbatar da Yake faɗa mata. Ya ɗan dai yana faɗa ne don ya samu ya ɗan samu da yadda zai samu shi ma ya samu sauƙi. Ya ɗan dai samu satin nan ma ta fara warwarewa, don tana ɗan hira da shi a ɗan jifa-jifa, saɓanin baya da kullum cikin tunani. Zai jagula komai ne akan maganar da babu tabbas a cikinta, babu ma wani hope ko za a samu wani wanda yake da dalili ko kuma in ce hanya da za a samu ‘yan uwanta. Hannunta ta kai ta kamo na Farham ta dumtse, karo na biyu da jikinsu ya haɗu tun zuwanta gidan kenan. Kamar yadda ya mata alƙawarin zama duk abin da take so, shi ya zame mata har ma sai ta shirya canzuwar hakan. Bai yi ƙarya ba, beside in ya kula ba ta son magana ma ba ta waje yake. Ina tsaron a buɗe jakar da ka ce ka karɓo a samu babu komai a ciki. Ina tsoron ko ba zan taɓa ganin dangina ba, ina tsoro. Idan ina da su kenan ma ban san ma me ya kamata in yi ba. Ɗayan hannun shi ya sa ya naɗe nata cikin nashi duka biyun, cikin idanuwanta yake kallon ta sannan ya ce, "Rashin buɗewa a duba zai saka ki ki zama cikin tambaya a koda yaushe. Buɗewar ba zai cutar da ke ba Nuriya, ƙila ma ki tuna wani abu, Allah kaɗai ya san ma me ya ɓoye miki a bayyanar gaskiyar nan. In kuma kina son magana da anti ne directly sai mu je." Da sauri ta girgiza mishi kai, wani irin tsoro na shigarta. In akwai abin da ta fi tsana bai wuce ta sake ɗora fuskarta kan azzalumar matan nan ba anti. Ko a mafarki ba ta fatan Allah ya sake haɗa su, ballantana kuma idanuwa biyu. Ba na son sake ganin ta ya Farham, na tsane ta wallahi, I understand. Da rauni a muryarta ta ce, "Za mu buɗe jakar tare, in babu kai ba zan iya ba." Kasa control ɗin emotions ɗin shi yayi, ya ƙarasa ya matso ya sumbace ta a kunci, sannan ya saki hannunta ya miƙe yana ficewa daga falon. Hannu ta sa ta goge fuskarta, zuciyarta na wani irin dokawa, tana jin ya shigo. Da sauri ta ɗaga kai ta kalle shi, kamunan ta mai da kallonta kan ‘yar jakar da ke hannun shi. Ƙurar da jakar ta yi ya hana asalin kalar ta fitowa, kamar ash colour. Ƙarasowa ya zauna, sannan ya miƙa mata jakar, ta karɓa tana jujjuyawa. Da duk wani abu na jikinta da take son ta ji wani connection tsakaninta da jakar ko ta tuna wani abu ko ya yake, amma ta kasa. Muryarta na rawa ta ce, "Na kasa tuna komai ya Farham." Dafa hannunta yana karɓar jakar ya ajiye kan kujera. "Maybe ma shekarunki ne ba masu yawa ba ne da zaki riƙe wani abu, ki buɗe dai." Kai ta ɗaga mishi, zuciyarta na wani irin dokawa, ji take ma kamar in ta buɗe jakar za ta iya ganin wani abu da zai tuna mata asalinta. Ta wani fannin kuma tana jin tsoron yadda ta ɗaga burinta har abada. Jin Farham ya sake dafa hannunta ya sa ta jan wani numfashi, sannan ta saka hannunta ta ja zip ɗin jakar ta buɗe. Bugun zuciyarta na ƙaruwa, hannu ta sa ta ɗaga jakar haɗi da zazzage ta kan kujera. Ta sa hannu tana duba kayayyakin da suka zubo daga cikin, kamar ma za su ba ta amsa da ta kasa samu. Books ne a ciki gabaki ɗaya na 'yan nursery one. Farham ne ya sa hannu ya ɗauko guda ɗaya daga ciki. Ya ga inda anti ta ga asalin sunan Nuriya kenan, gashi nan da manyan baƙi a rubuce, Nuriya Habib Danori. Habib Danori Farham yake maimaitawa cikin kanshi yana tunanin inda ma ya taɓa jin sunan. Sosai ma yake dubawa, don ɗan ware idanuwa ya kalli Nuriya da idanuwanta ke kafe kan littattafan da take shafawa. Ya buɗe baki sai ya fasa. Gidan mai ne ya gani wajen Bacirawa, sai dai zai iya yi wa Habib Danori da yawa cikin gari, zai iya yiwuwa Habib Danori da yawa a cikin garin Kano. Baya son dai ya ɗaga mata burinta sai ya tabbatar tukuna. Duk da yana da wani irin feeling mai ƙarfi akan hakan, ba zai ɗaga mata buri ya zo ya tarwatsa shi ba. Yana kallonta ta ɗauki littafi ɗaya tana sa hannu tana shafa wajen da sunan yake. Asalin sunana Nuriya, anti ta gani. Ta ga sunana ta kasa kai ni inda dangina za su neme ni. Saboda me riba ta na tsinta ta ta kasa kai ni inda za a gani? Amfanin me ne mata? Shiru Farham yayi saboda bai ma san me ya kamata ya yi mata ba. Matsawa ya kama hannuwanta, kwacewa ta yi, "Saboda me? Ina da family, kai ma ka gani, ka ga shaida ya Farham. Me yasa za ta tarwatsa min rayuwata? Duk shekarun nan na ina tunanin ko kalar mahaifiyana ma ba zan taɓa sani ba. Ina tunanin mahaifiyata karuwa ce. Ka san tashin hankalin da nake ciki akan hakan?" "Nuriya, please calm down. Dan Allah ki bar maganan nan," Farham ya faɗa cikin hargowa. Ta ce, "No ya Farham, ba za ka taɓa ganewa ba ne.
Saboda ka yi normal rayuwa ba irin ta bace rayuwar da kai, rayuwarka mai daɗi, mai jin daɗi. Haba, ba za ka gane ba. Kallon ta yake, maganganun da ta faɗa suna masa wani irin zafi. Muryar shi a can ƙasa ce, "Nuriya, ki bar maganan nan, zan nemo miki su insha Allah." Hawayen da suke zubowa idanuwanta ta saka hannu ta goge. "Idan kuma ba a san su ba fa? Ba za ka taɓa ganewa ba ko?" A tsawace ce, "Yes, ba zan gane ba Nuriya. Na ɗauka kin san kaɗan daga cikin rayuwata. Kin san waye babana, ban ce ya fi anti ba, ban kuma ce kalar su ɗaya ba. Ki kalle ni sosai. Na miki kama da wanda ya rayu normal?" Shiru tai tana kallon shi yanda ma ya birkice lokaci ɗaya. "Ko kin taɓa tambaya ta ina ƙanwata da nake baki labari?" No. Baki tambaya ba ko? Ni kuma ban faɗa miki ba saboda what is there to tell? In ce Nuriya, kin san me ya faru ma da Farham kuwa? Ina kallon babana ya sha giya ya bugu, ya ce sai ta bi shi sun fita unguwa. Ina tsaye saboda ta ce tana son zuwa, gudun ma tashin hankalin shi na barta. Bayan komai na jikina mun yi ihun kuskuren hakan. Ina kallo ya ja mota suka bar cikin gidan. Ban tsayar da su ba. Ye, na ga kuskure na awa 2 tsakani da aka jero min gawarsu a gabana. Sai dai kin san me? I deserve the pain na mutuwar Farhana saboda ni ne sila. Him, that monster. I wish bai yi mutuwa mai sauƙi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai Nuri yake faɗi cikin zuciyarta. Sai yanzu ma ta ji dalilin da duk wani murmushin da Farham zai akwai wani irin sadness a ƙarƙashin shi. Hannu ta sa ta dafa mishi cinya, amma kamar ma baya jinta. "Ya Farham," ta faɗa hawaye na zubo mata ganin yadda jikin shi ke ƙyarma. Yanda komai nashi ya canza, yanayin ciwon abun yake ji a bayyane a fuskar shi. Juwa ya kalle ta sosai. "I don't know exactly yadda kike ji, but ba ke kaɗai kike hurting ba, ba ke kaɗai bace Nuriya." Miƙewa ta yi ta matsa ta zauna kan cinyar shi kamun ya gama mamaki ta hugging ɗin shi sosai. Kuka take, shi kan ma ya kasa. Yana jin kalar raunuka da yake da su, zafin su da ciwon su ya girmi ma hawaye. Rike ta yi a jikin shi na jin yadda yanayin ke fita mishi inda yake masa zafi sosai. Sun baye manna mata a gefen fuska, "Ki daina kuka, insha Allah zan nemo miki family ɗinki, za a gansu." Kai take ɗaga tana sake kankame shi cikin kunnen shi tace, "Kai ma ka gano naka please, ka gano mana family ɗinmu." Shiru yana juya maganar ta, "No, naki dai Nuriya. Mom na bata da kowa, shi kuma ye sun yi gefe lokacin da yake a voicing ɗinmu. Saboda yana da kuɗi, yana yi mana abin da ya ga dama. Babu wanda zai mishi magana." Sake riƙe shi ta yi, "Na sani, ka yafe musu dukkaninsu, muna kuskure a rayuwarmu." Lumshe idanu a fara mai, "Mu bar maganar for now please." Ɗagowa ta yi daga jikin shi ta kalli fuskar shi sosai. "For now." Ya ɗaga mata kai da yake nuna alƙawarin za su sake maganar, amma fa ba yau ɗin nan ba. Koma ta yi jikin shi ta kwanta lub, ya riƙe ta yana lumshe idanun shi, "Rayuwa makaranta. Na ɗauka sai da yamma za mu tafi." Safiya ta faɗa a sanye tana kallon Fuad. Girgiza mata kai, "Mu koma gida kawai, zama a nan ba zai sake komai ba." Kai ta ɗaga mishi tana ɗauke idanuwanta daga fuskar shi. Tana jin ciwon yadda za ta koma gidansu da yake cike da memories ɗin Nana. Yau kwana 4 kenan da rasuwarsu, dukkaninsu kallo ɗaya za ka yi musu ka fahimci yadda rayuwa ta koya musu darasi da dama. Musamman ma Safiya da Fuad da suka yi wata iriyar rama. Ya karanci mai take gudu tsaf, ya share ne saboda ya san guduwa feelings ɗinsu ba zai canza komai ba. Da yawan gudun da suke da yawan yadda zai musu zafi idan ya kamo su. Ya riga da ya faɗa Mamman ma za su koma gida tun ɗazu. Ita ma da ta ga kamar ma ya yi sauri da ya mata bayani sai ta fahimta. "Bara to in ɗauko mayafina sai in sallama da mamma ko?" Kai kawai Fuadin ya iya ɗaga mata, bai ko zauna ba dan ya san ma ba daɗewa za ta yi ba. Shi kanshi zuciyar shi cike take da tsoron kalar ciwon da zai ji in suka ƙarasa gidan. Kewar Nana har a cikin tsokar su yake jinta. A zuciyar shi wani irin fili ne ta bari da babu wanda zai iya maye masa wannan filin. Wajenta ne ita kaɗanta. Lumshe idanuwan shi yayi, hannuwan shi cikin aljihu. Murmushinta ya tuna da yadda take buɗe idanuwanta idan ta gan shi, bai san sanda Murmushi ya ƙwace mishi ba. Cikin zuciyar shi yake faɗin, "Allah ya haskaka kabarin ki Nana, kin bar mu da kewa ko? Na gode, tare da kewarki akwai movements irin a wa'annan." Taɓa shi ya ji an yi, da sauri ya buɗe idanun shi ya sauke su cikin na Safiya. Lokaci ɗaya murmushin da ke fuskar shi ya kuɓuce, sai ya ɓace tamkar wani wanda aka ɓatar da wani abu. Murmushin me kake ne wai? Hannunta ya kama suka nufi hanyar fita. Cikin sanyin murya ya ce mata, "Babu komai, kawai dai na tuna yadda Nana take, ban san ma abun ya bayyana ba, kin ji?" Ga mamakin su su duka biyun, dariya Safiya ta yi a karo na farko tun rasuwar Nana. Ka san fa akwai lokacin da ina fever na ji Nana shiru, ina ta kira, ashe ma tana kicin. Ka san me take? Da murmushi a fuskar shi ya girgiza mata kai. Dariya ta sake yi lokacin sun ƙarasa bakin motar. Tsaye faɗin ya yana kallon ta, yana son ma ta ƙarasa bashi labari. Cikin fuska take kallon shi. Kwai ta soyo mun ta haɗo ci. Shi suwa sabon lokacin. Kar ka ga fuskar ta sanda ta shigo ɗakin. Ranar na fara jin tsoro a rayuwata. Ina tunanin da ta ƙone fa ko ta zubo ma kanta ruwan zafi. Abun da ta yi ya taɓa ni sosai, na kasa koda mata faɗa. Kar ka ga fuskata lokacin da na yi tasting wainar ƙwan. Goodness. It was awful. Wannan karan Fuad ne ya mamakin daga inda ma nuriyar shi ta fito. Daga shi har ita daga ma inda dariyar shi ta fito, daga shi har ita dariya suke kamo. Wasu hawaye masu zafi suka zubo ma Safiya. I miss her. Every second da ba ta nan ina jin shi a ko ina nawa wallahi. Riko ta yi jikin shi yana matse ta dam, shi kanshi yana jin ciwo, yana jin irin ciwon da take ji. Sufi kenan. Kina da memories, ke da kike da memories irin wannan ma, ni kuma da bana da su da yawa. Dan Allah ki dinga sharing in dinga samu, kin ji? Za mu saba da kewarta a hankali, komai zai yi mana sauƙi, kin ji? Ɗagowa ta yi daga jikin shi tana goge fuskarta. Zan yi sharing maka duka. Duk wani babban abu da ƙarami ba zan iya tunawa ba. Kai ya ɗaga da murmushi a fuskarta, ita ma kasa ɓoye nata murmushin ta yi, ta ce mishi, as much as tunanin Nana zai mana ciwo, farin cikin da ke tattare da shi mai girma ne. Ha, masu saurare. A nan wurin za mu dakata a littafi na 45, sai mu haɗa littafi na 46 wanda nake sa ran insha Allah a 47 zai ƙare in Allah ya ko kuma da takwas.